Sunana Shafiu Jibril, kuma ni ne shugaban ɗalibai na Afirka da ke nan Gaziantep, ƙasar Turkiya. To kamar yadda muka sani cewa an samu girgizar ƙasa a nan Turkiya, to Gaziantep tana ɗaya daga cikin garuruwan da wannan abun ya afku. To amma alhamdulillahi, kamar yadda muka sani cewa abubuwa dai sun fara samun sauƙi, duk da cewa har yanzu gwamnati tana ganin cewa bata ba da daman mutane su koma gidajensu ba. So amma abubuwa sun samu sauƙi sosai, har ma mutane sun fara komawa harkokinsu kamar na da. Har ma an samu daman zuwa masallatai, an yi sallan Juma'a da ta shige. Sannan kuma an buɗe wato public transport kamar su trains, kamar su buses, har sun fara aiki, ɗauko mutane daga wasu wurare zuwa wasu wurare. Kamar yadda kuma muka sani cewa lokacin da wannan abun ya afku, ba mu a matsayinmu na ɗalibai na Afirka da ke nan a Gaziantep, sai dai mu ce alhamdulillahi, babu wani ɗalibi da ya samu jikkata ko ya samu wata matsala sosai ba. To amma a wasu garuruwa mun ji labarin cewa wasu ɗalibai sun ɗan samu raunuka, wasu ma sun rasa rayukansu, wato ɗalibai na Afirka. To amma mu dai a nan sai dai mu ce alhamdulillahi, yanzu dai shine halin da ake ciki. Assalamu alaikum.